Assalamu alaikum. Muhammad Adam Tudun Murtala ke yi maka lale marhaban da kasancewar mu tare a cikin wani sabon ƙayataccen shirin Idan Gari, wanda yake kawo muku labaran abubuwan da ke faruwa inda kuke na yau da gobe, ciki har da labaran abubuwan ta'ajibi, ban dariya, a wasu lokutan ma har da na ban takaici. Har ila yau shirin na zama wata katanga da za ku jingina da ita wajen fafutukar neman 'yancin ku, duk da ya ƙoƙarinmu na ganin an samar da adalci da kuma daidaito kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanadar. A cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji wata mata da ta zargi wasu likitoci a asibitin Malam Aminu Kano da datse mata mahaifa tare da cire mata jaririnta ba tare da saninta ba, zargin da hukumar asibitin ta musanta.
Mun yanke wa matarka mahaifa. Sai ya miƙe a guje. Sai ya ce ban gane ka yanke mata mahaifa ba, sai ya ce to amma me yasa kuka yi min haka? Ba sa hannuna ba komai. To a nan ba mu san me suka yi tsakaninsu da shi ba.
Dubin wasu ɓarayin baburan jama'a da ke haurawa gidan mutane su ɗaure su tare da yankansu da makamai su raba su da dukiyarsu ta cika.
Mun je mun saci babur nan gurin ga.
Eh, ni guda ɗaya aka je da ni.
Wallahi kes ɗin satan mashina ban taɓa yi ba, wannan guda ukun da muka yi ba. Mai dile wajen wani gidan gona ne. In Allah ya ban sake yi ba wallahi. Kuma dama tsautsai ne da kaddara, ban taɓa yi ba wannan, ba da kes tun daga nan har zuwa garin.
Iyayen yaran da suka rasa rayukansu yayin zanga-zangar yunwa da tsadar rayuwa sun koka tare da roƙon a gaggauta biyan karin 'ya'yansu da suka zargi 'yan sanda da harbewa har lahira.
An kashe yaro na a gidan mai, ya fito yana sai da mai, su bakwai ne a gidan man. An kashe guda uku, ɗaya na asibiti a yanzu. Duk da haka sun je sun ɗauki fayil nashi, yau wata 2 bai samu treatment ba yaro. Ba gwamnatin da ya zo ya taimake shi.
Ƙarin wasu labaran masu ilmantarwa, daɗi da sanya nishaɗi na ƙunshe ta cikin shirin namu. Kai dai biyo musanna a hankali. To barkanmu. Shirin Idan Gari na wannan rana zai faro ne daga asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, inda wata mata mai suna Maimunat ta zargi wasu likitocin asibitin da datse mata mahaifa da cire jaririnta ba tare da saninta ba. Maimunat ta bayyana hakan ne a shirin Yamma na Brekete Family Arewa na ranar Alhamis ɗin da ta gabata, wanda Human Rights Radio Abuja ke gabatarwa. A cewar Maimunat, ta kwashe kwana kusan 10 a cikin wani ɗaki da likitocin asibitin suka kai ta kafin su cire mata mahaifa da jaririn da ke cikinta, kuma duka ba tare da saninta ba. Tun da fari dai Maimunat Hamza Ibrahim, wadda 'yar asalin jihar Kano ce, ta zargi wani likita Dr. Nuhu da kuma wata Dr. Jamila a asibitin da cewa su ne suka kwantar da ita akan wani gado da ake ɗaukar marasa lafiya, bayan kiranta da sunan dabba abin babu daɗin ji.
Ina shiga laborin haka kawai sai wani dokta, shine Dr. Nuhu, su biyu da Dr. Jamila. Sai ya ce mun ya sunanki? Sai na ce sunana Maimuna Hamza Ibrahim. Okay, ita ce, kwanta. Sai ya ce in kwanta. To a ka'ida in za mace za ta haihu, in ta je asibiti za a duba ta. Shin a gane haihuwa za ta yi ba haihuwa? To ni ba su yi min wannan ba. Kawai ya ce mun kwanta, wawuya mahaukaciya. Sai na kwanta akan gado. Ina kwanciyan nan, juya bayanki, sai na ce to. Sai na juya bayana, sai ya min allura a bayana a mazauni.
Ina zuwa, da ke da kuka je asibitin nan?
Da ni da mijina da abokinsa. Lokacin da zan shiga ma ɗakin haihuwa, sai na ce masa abba na waiwai, sai na ce da Allah kai wa umman mu waya. Sai ya ce a'a, ba zan wa umma waya ba saboda kin san halinta da ke ana ci mata naƙuda nan hankalinta zai tashi. Na ce a'a, ni dai ka gaya mata. Yana gaya min wannan, kwantawa wuya, sai na kwanta, sai ya min allura. Iya min wannan allura sai na daina ganin kowa, sai yake te min haka a ido na haka. Iya te min haka da hannu. Kina ganin hannuna? Sai na ce a bana gani. To daga nan ina jin sunansa Dr. Nuhu, Dr. Jamila zo biyo ta nan. Suka dinga tura ni a gado kicip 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 ina ji. A lokacin kawai sai na ji kamar zan faɗi. Sai na riƙe gefen gado haka da ya hannuna haka ina ta karkarwa. Sai aka shigar da ni ɗakin. Ana shigar da ni ɗakin. To daga lokacin ban san abin da suke min ba. Ban san abin da suke min ba, na ganin su. Sai dai kawai ina jin maganganun su har na ji sun samu wani abu a hannuna haka.
Maimuna ta kuma ƙara da cewa har barazanar sace mata sauran 'ya'yan da ta haifa aka yi bayan ta kai su ƙara wata hukumar ƙwatar 'yanci matsawar bata daina tuhumar asibitin na Malam Aminu Kano da sace mata mahaifa da kuma jaririnta ba. Ta ci gaba da cewa sai daga bayan aukuwar lamarin ne mijinta ya ce ya binne jaririn da ta haifa, lamarin da ya ƙara damula mata lissafi. A ce an binne jariri ba tare da kowa ya sani ba.
A lokacin suka mai da ni wani ɗaki, ɗakin mutane da yawa, ɗakin hutu wai. Na kwanta na dinga ciwon ciki a ɗakin, dakta ɗin ya ƙi zuwa kaina.
Ne kwana 9 kenan a ciki. Umman mu ta zo ta nemi sallama, ta ce a sallame mu mu je mu maganin ciwon cikin nan tunda dakta din ya ki zuwa. Sai aka yi mai waya aka ce za mu tafi. Sai ya zo a kwana na 10. Yana zuwa sai ya leko cikin ɗakin ya ce waye mijin Maimuna Hamza Ibrahim? Ya ce ni ne. Ya ce zo. Yana zuwa sai ya ce masa ya kuka yi wa matata aiki ba ku gaya min ba? Ya ce i ka tafi dare ya yi. Sai ce na ba da lambar wayata kuma na ban babata a gurin, me isa ita ma ba ku gaya mata ba.
Aiki suka yi suka cire 'yar?
Eh, aiki aka yi min aka cire min yar wai.
Kuma ba su gaya ma mijinki ba?
Ba a gaya wadda take a ƙofar gurin ma ba su gaya mata. Sai ya ce to zan gaya ma wani abu, ka cike mana wannan fam ɗin ka ba mu kuɗin aikinmu. Ya ci cike ya ba su kuɗin aiki ya musu, ya je ya ciro a banki ya kawo masa. Sai ya ce sai dai wani abu, mun yanke wa mata ka mahaifa. Sai ya miƙe a guje. Sai ya ce ban gane ka yanke mata mahaifa ba. Sai ya ce to amma me yasa kuka yi min haka, ba sa hannuna ba komai. To a nan ba mu san me suka yi tsakaninsu da shi ba.
Maimunat dai ta buƙaci gwamnati da sauran masu aiki tsakani da Allah su bi mata haƙƙinta da take zargin asibitin na Malam Aminu Kano da sace mata mahaifa da kuma jaririnta, wanda ta shafi shekaru 9 tana neman haƙƙinta a kai. To sai dai cikin wani saƙo da hukumar gudanarwar asibitin na Malam Aminu Kano ta wallafa a shafinta na Facebook, ta ƙaryata dukkanin wannan zarge-zarge da aka yi wa likitocin nata, sai dai ta ce duk da haka za ta ƙara zurfa bincike bisa tanade-tanaden doka. Sanarwar mai ɗauke da sa hannun jami'ar hulɗa da jama'a ta asibitin Maryam Aminu Usman ta ƙara da cewa a kodayaushe asibitin a shirye yake wajen ba da kyakkyawar kulawa fannin lafiya. Wannan dai ba shine karan farko da aka sha zargin asibitoci da sakaci wajen ɓatan bil'adama sukutun da guda ba, lamarin da wasu mutanen ke tsoron kwantar da marasa lafiya irin waɗannan asibitoci. Allahu ya ba da ikon yin bincike na adalci domin bawa mai gaskiya gaskiyarsa. Ana kuma gamayyar iyayen yaran da aka kashe lokacin zanga-zangar yunwa da tsadar rayuwa a watan Agustan bara ne suka koka kan yadda suka ce gwamnatin tarayya ta yi watsi da halin da aka jefa su a yayin wani taron manema labarai da ƙungiyar ta gudanar a nan birnin Kanon Dabo. Sun ce suna buƙatar gwamnati ta biya diyyar yaransu da aka kashe musu. Malam Yahaya Ibrahim shine ya yi magana a madadin sauran iyayen yaran, ya bayyana takaicinsa kan yadda ake ƙoƙarin mantawa da halin da aka jefa su ciki.
Kamar ɗana ma shekararsa 5 yana a cikin soron gidana, aka bi shi har gida aka harbe shi da bindiga. Yan uwana da yawa wanda aka same su, wani ya tafi asibiti, da ƙanne da yan uwa gaba ɗayansu an harbe su. Gwamnati kuma ta zo tana cewa wai ba a harbe su kowa ba. Haka muka ji labarin, mun zuba ido muna ganin kamar shugaban ƙasa mai adalci zai yi wani abu, muka ga bai ba. Shi yasa kullum muka tara kanmu muke mitin, muka ga ta inda za mu biyo wa wannan lamari, muka kira 'yan jarida gaba ɗaya, muke bayyana musu damuwarmu, mu fahimtar da gwamnati muna so gaskiya a shirye muke. An kashe mu domin an kashe ɗanka, an kashe ka. Kai ne gobe idan ɗanka ka ɗan tarbiyyantar da shi ya tafi, shi ne zai ɗan taimake ka gobe. To gwamnati ta zo ta kashe shi, kuma gwamnatin ta ce ita bata kashe ba. To ga mu nan a gaban 'yan jarida wanda muka gayyace su, muke shaida masu domin su tabbatar da wannan abun gaskiya ne. Kowa yana da shaida cewar tabbacin an kashe masa nasa, mun zo da duk shaida da ake buƙata. So saboda haka gwamnati ki sa ido, ki adalci, ki bincike ga waɗanda suka yi mana wannan abu na aika-aika. Saboda haka ki bincike su, a gurfanar da su, a yi masu hukuncin da ya dace. Bayan haka muna son gwamnati ta shigo ta yi mana adalci, ta duba mu iyaye, ta biya mana haƙoƙin 'ya'yanmu, domin shine ya kamata mu san gwamnati mai adalci ce, kuma ta shigo ba da nufin abin da take faɗi ba. Mu mutanen Kano da Maiduguri, Jigawa, duk ga mu a haɗe.
A hannu guda shi ma Malam Garban Maina ya ce an kashe masa ‘ya'ya ɗaiɗai har uku a Borno, kuma yana neman gwamnati ta bi masa haƙƙin jinin ‘ya'yansa da aka kashe babu gaira babu dalili.
An kashe yaro na a gidan mai, ya fito yana sai da mai, su bakwai ne a gidan man. An kashe guda uku, ɗaya na asibiti a yanzu. Duk da haka sun je sun ɗauki fayil nashi, yau wata 2 bai samu treatment ba yaro ɗin. Ba gwamnatin da ya zo ya taimake shi, kuma gwamnati tana cewa ita ba ta yi ba. Akwai Allah, akwai Kungiya, don Allah don Annabi, muna roƙon Allah ƙungiya ta duba mu ta shiga wani al'amari. Wani abun ba zan manta ba kuma ba zan yafe ba. Yaro na yana taimako na, amma lokaci da aka ce mun ya mutu. Na san mutuwa jarrabawa ne. Allah ya jarabce ni da wannan abu, amma wallahi ban yarda ba. Gwamnati tunda ta ce bata kashe ba, wallahi ban yarda ba. Police shi ya kashe yaro na, shi ya kashe su guda uku duka a gidan mai, amma suka ce wai fix bomb ne a wajen, a concrete place, wajen da aka yi concrete a gidan mai, a ce fix bomb ya tashi, bai kona gidan mai ba, bai kashe sauran mutane ba, ya kashe sauran.
Tun bayan faruwar wannan al'amari dai, rundunar 'yan sandan ta fito ta musanta zargin da aka yi wa jami'anta da hallaka fararen hula yayin wannan zanga-zangar ta gabata. Har ila yau rahoton da ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta duniya, wato Amnesty International, ta fitar, shi ma dai rundunar ta musanta rahotannin da wannan bincike ya kunsa, wanda shi ma ya jaddada hannun jami'an 'yan sanda na ƙasa dumu-dumu wajen kashe fararen hula da basu ji ba basu gani ba. Wata shari'a da aka ce sai a lahira. Matsalar kwacen waya da haurawa gidajen mutane da talatainin dare, walau dai a shiga domin neman kuɗi ko ƙwace waya ko kuma satar babur, na ɗaya daga cikin matsalolin tsaro da ke addabar al'ummar jihar Kano. Lamarin da ta kai ta kawo hatta siyan babur mai kafa biyu ko mai kafa uku abin tsoro ne a wasu unguwanni, domin muddin aka fara ganin gilmawarsa, to babu shakka ɓata garin matasan nan sai sun kafa ƙahon zuƙa, duk yadda za su yi sai sun yi sun raba mutum da abin hawansa, a wani lokacin su illata mutum, wasu lokutan ma har raba bayan Allah suke da rayuwarsu, duk dai a ƙoƙarin yi wa jama'a fashi a raba su da dukiyarsu. Yanzu haka dai rundunar tsaron al'umma da kadarorin gwamnati, wato Civil Defense a nan Kano, ta kama wasu gungun matasa da ke haurawa gida-gida a unguwar Maidile da Gorin Gawa suna illata jama'a su kuma raba su da kayayyakinsu. Waɗannan matasa da tuni suka shiga hannu sun fara bayyana nadamarsu akan wannan al'amari.
Sati mun je mun saci babur nan gurin ga ni da Lawan Yakubu da Mubarak da Kabiru.
To dama kuna yi ko kuma wannan ne karan farko da kuka fara yi?
Gaskiya wannan ne karan farko da muka fara yi wannan, kuma in Allah ya yarda ba za mu ƙara yi ba.
Ba za ku ƙara yi ba?
In Allah ya yarda.
To ga ka a cikin wannan
Abin da zan ce, wannan kaddara ce, in Allah ya yarda kuma ba za mu sake yi ba. In Allah ya yarda shine na farko, shine na ƙarshe.
Satan mashin na guda ɗaya ne.
Na ga kamar mashina wajen guda nawa ga suna an fito da su?
Eh, ni guda ɗaya aka je da ni a nan wajejen gurin gawa. Allah, wannan ne na farko, kuma ko da za mu je ma ni ne musu gargaɗi, Allah da yayi za a je da ni ne. Eh, ina fata wannan hukuma da ita ce silar shirya mu, kuma muna addu'an Allah da wannan shine na farko, shine na ƙarshe.
Wallahi kes ɗin satan mashina ne. Ban taɓa yi ba, wannan guda ukun da muka yi ba. Maidile wajen wani gidan gona ne.
To kuma gashi kai kana Geza, kuma me kaka Maidile?
Eh, Maidile gurin gawa, kira na aka yi a waya.
Daga can Geza?
Eh, aka kira na a waya.
Dama kana yi kenan ko kun saba yi da su?
Ban taɓa yi ba wallahi. Ban da kes, ban taɓa yi ba wallahi. In Allah ya ban sake yi ba wallahi. Kuma dama tsautsai ne da kaddara, ban taɓa yi ba wannan, ban da kes tun daga nan har zuwa garin mu. Wallahi kaddara ce ta sani a cikin wannan yanayi, ba zan ƙara yi ba har abadan abada wallahi.
Ana tuhumar mu da kes ɗin satan mashin guda biyu. Ni mazaunin Sabon Gari ne, Ibo Road by Market. Aboki ne da ni a gurin.
Shi ne gayyace ka?
Eh.
A hannu guda su ma wasu matasa da aka kai musu irin waɗannan babura da matasan suka sato da niyyar siya, su ma sun fada komar wannan runduna, sai dai sun bayyana cewar ba su san cewa na sata ba ne, hasali ma ba su siya sun biya kuɗi ba.
Ɗaya daga cikin wannan mutanen da ake zargi da ɗaukan mashin ya kira ni, ya kawo mun mashin, ya ce na siya. Na ce masa bana da harkar mashin. Sai wannan yaron ya kawo min kaya saboda harkar boda muke da shi. Ya gani ya ce yana so. Da ya gani ya ce yana so, ba a yi magana kuɗi ba. Ya nemi a bashi kuɗi, ba a bashi ba. An tafi akan cewar zai je kawo takardu kwana 2 mu tabbatar da mashin garanti ne ko ba garanti ba ne. Aka kira mu zuwa nan kuma muka dawo da su gasu, amma ba mu siya ba.
Ku siya ba?
Ba mu siya ba.
To wace harka kake banda ita wannan harka?
Ɗan kasuwa ne a Singa nake.
Dalilin da ya kawo ni hukumar Civil Defense ta Kano, akwai na zo Singa na kawo kaya. To akwai abokin kasuwa ta Bashir Bello, sai na ga mashin a gurinsa mai caji da Typhoon, sai yake gaya mun cewa wannan mashin din sai da shi za a yi. Ka gane, na saiwa ne, wani mutumin sa ne ya kawo masa wannan mashin din. To ya za a yi idan ina da buƙatar sa? Sai na ce masa eh, ina da buƙata, tunda na ga yanzu dama akwai irinsa a gurin. Don dama na kira shi wani lokaci nake tambayar sa nawa, wai nawa ne irin wannan mashin din mai caji, sai yake ce bai da ma'amala da wannan mashin din. To kuma daga baya sai yake ga mun ga wannan mashin din da wancan kenan. Sai na ce masa to ya za a yi kenan, kuma nawa?
Nawa kuɗin su? Sai ya ce a'a, na mutumin sa ne, abokin wani yaro ne wanda ya san sa, amma dai ba matsala, amma a kawo takardu, mu bari tukunna sai an kawo takardu sai a yi magana su. Sai aka bani babur da na karɓe shi mashin na kai shi gida na aje. Da na aje mashin.
Dama kuna siye da siyarwa ne tsakanin kai da wancan wanda ya kama mashin ɗin?
A'a, shi muna siye da kaya da shi, amma abin da nake sayan A'a, baya harkar mashina.
Dama yana harkar mashina ne?
Abin da nake sai da nake kawo masa taliya, makaroni, shinkafa, shine abin da yake haɗa kasuwa, a haɗa ni kasuwa da shi. Fata na su dai waɗannan mutane da suka jefa mu a cikin wannan wahala, Ubangiji Allah shiryar da su. Mu kuma da kaddara Ubangiji Allah ya sa ta faɗa akan mu haka, Ubangiji Allah shine zai bayyanar da gaskiyar mu a ciki gabaki ɗaya.
Tuni dai kakakin hukumar tsaron al'umma da kadarorin gwamnatin na jihar Kano Civil Defense ya bayyana cewa da zarar sun kammala bincikensu za su tarkata waɗannan matasa su kuma gurfanar da su gaban kuliya ta sabo.
SC Ibrahim Idris Abdullahi, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar tsaro ta Civil Defense reshen jihar Kano. Bayan mun ci gaba da faɗaɗa bincike, muka gano cewa in sun saci baburan mutane ko sun ƙwace, sukan kai shi ne Babura wajen wani shi ma wanda suke sayarwa da wannan babura. Daga nan wuraren kuma su batar da su dai su tafi wurare dai a ci gaba da ɗaukar su ana kai su wurare da dama. Mun samu sukunin cafke su da waɗanda suke ƙware wajen yin wannan sata da waɗanda suke sayar waɗannan babura namu su kimanin shida. Akwai guda biyu waɗanda ake sayar ma da baburan sun gudu, amma su ma muna nan muna ta bin diddigin yadda su shiga hannunmu. Waɗanda suke hannunmu dai, kamar yadda mai girma kwamandan Muhammad Lawal Falala ya ainihin bayar da umarni, muna nan muna ci gaba da faɗaɗa bincike domin ci gaba da samu da kuma kamo waɗanda suke haɗa baki da su suna yin wannan mummunar ta'asa. Kamar yadda muka bayyana, akwai babura yanzu haka guda biyu a hannunmu waɗanda muka sami sukunin samowa bayan an sai da su. Kana muna ci gaba da faɗa bincike kamar yadda na ce, domin ci gaba da ainihin gano ire-iren waɗannan babura waɗanda ake ƙwace mutane a nan faɗin jihar Kano, a tare da ƙara tabbatar da kuma jaddada ƙudurin wannan hukuma tamu, kamar yadda mai girma kwamandan Muhammad Lawal Falala ya bada umarni a ƙara yin sintiri musamman a wurare na Eastern Bypass ɗin nan, wajejen unguwannin Gurin Gawa, Beci da sauran unguwanni da ke makotaka da waɗannan wurare da ma duka faɗin jihar Kano. Na ce bincike ya riga ya gama yin zurfi, kuma da zarar mun kammala binciken duk da ya kamata a ce mun ainihin kammala, to waɗanda muka kama ɗin nan insha Allah za mu gurfanar da su a gaban kotu tare da hujjoji waɗanda za su sa alkali ya musu hukuncin da ya kamata a ce musu insha Allah.
To Allah kyauta. Mai sauraro, shirin Idan Gari kenan daga nan Hikima Rediyo gatan al'umma 93.7 a zango na FM. Kafin shirin ya ci gaba, jira mu kaɗan. To barkamu da dawowa. To anan kuma guda cikin mabiya ɗariƙar Tijjaniya a nan jihar Kano, Bashir Hayatu Jantile ne ya zargi wasu mutane da ya ce suna son raba kan mabiya ɗariƙar da kuma shugabancin Khalifa Muhammadu Sanusi na biya ɗariƙar. Jantile ya ce sun gano wasu da ke ƙoƙarin ɓata shirinsu na shirye-shiryen gudanar da Maulidin Shehu Ibrahim Inyas a nan jihar Kano a ranar Asabar da ke tafe ta hanyar ƙirƙirar wani maulidin a dai wannan rana ta Asabar a jihar Bauchi.
Wannan shirye-shirye da ake a Kano, an samu makiya ɗariƙar Tijjaniya, makiya Shehu Ibrahim Inyas, wanda suke kiran kansu 'yan Tijjaniya ne. Dalili shine komai su a gurinsu sai sun sa siyasa a ciki. Shin sun gama rigimar su dan me Allah zai wa mai martaba sarkin Kano Khalifa Tijjaniya na Najeriya? Sun kasa komai, suna faɗa da Allah, Allah ya take su, an wuce gurin. Suka ɗau shafi na biyu, dan me sarkin Kano Muhammadu Sanusi Khalifa Tijjaniya Najeriya zai da sarkin Kano? Allah ya take su, aka wuce wannan shafin. To yanzu sun koma sun ƙara haɗa kai da wasu makiya Kano da suke Abuja yadda za a lalata wannan maulidi. Su kuma ba 'yan ɗarikar Tijjaniya ne. Akwai wanda tsohon jami'in gwamnatin da ta wuce ne wanda ike ikirarin shi ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, da shi ake wannan ƙulle-ƙullen, amma Allah ya tona masa asiri.
To sai dai kuma cikin martanin da ya mayar, shugaban kwamitin yaɗa labarai na babban kwamitin shirya maulidin Shehu Ibrahim Inyas a jihar Bauchi, Malam Muhammadu Modibo, ya ce ko kaɗan wannan magana ba ta da tushe balle makama, hasali ma bai kyautu a jita daga bakin mutumin da yake kirarin kansa a matsayin Batijjani ba.
Muna so mu sanar da cewa maganan da ake alakanta ta da maganan neman yadda za a lalata maulidin Shehu Ibrahim wanda za a yi a Kano, wannan ba ta da gaskiya a ciki, ba gaskiyan ɗauka a ciki. Dalili shine wanda ya faɗi wannan magana da ya san tsarin Tijjaniya da ma bai zai Fara faɗa ba. Shi muridi ya san yadda yake karɓan magana a wajen muƙaddaminsa ba tare da muƙaddaminsa ya ce ƙala ba. Muƙaddami ya san yadda yake karɓan magana a wajen sheyinsa ko khalifansa ba tare da ya ce ƙala ba. To don haka dukkan maganan da zaka ce cewa mutum zai kashe kuɗi, ya biya kuɗi da kansa, ya ci abinci da kansa, ya mammatsu a motan da take ɗaukan mutum 18 a sa mutum 30 a ciki, su zo waje za su zo su yi taro, wai ka ce wai dan kayi fakin ɗin mota ka ce a zo a je Bauchi zai zo, bai zai yiwu ba. Wannan ba magana ba ne. To don haka gaskiya yana so ya zamanto dukkan abin da za a yi magana a kai, in mutum ya yi laifi, dan adam ai tara ne baya cika goma, in ya yi laifi a yi maganan abin da zai, in ta sirri ne a gyara ta sirri, in ta fitowa ne a fito baina a yi magana a kai. Amma wannan maganan da za a yi bai kamata a ce manyan da ƙananun za a yi falling a cheap propaganda irin wannan abun ba. Wanda ya shirya maganan cewa zai ɗauki nauyin mutane daga Kano zuwa Bauchi ya ce duk wanda yake da niyyan zuwa Bauchi, bismillah, ga mota. Bai ce wani dole ka zo ba, bai ce wani kuma yanda muka faɗa bai zai yiwu wani yana da niyyan zuwa Kano ko sama da ƙasa ne za su yi joining, bai zai bar inda zai je ba.
Daga bisani dai Malam Muhammad Modibo ya bayyana cewa da a ce ba rana guda aka sanya wajen gabatar da maulidin ba, to da su ma za su bar na jihar Bauchin zuwa na Kano domin halartar maulidin, tun da dai duk abu ɗaya ne ya haɗa na soyayyar Shehu Ibrahim Inyass. To daga wannan turka-turka da ta kunno kai a cikin ɗariƙar Tijjaniyar, shirin Idon Gari zai leƙa taron da ƙungiyar Tuntuɓa ta dattawan Arewa da ta shirya domin ci gaba da wayar da kan al'umma kan batun dokar haraji da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bullo da ita, lamarin da ya jefa fargaba a zukatan 'yan Najeriya duk kuwa da ƙalubalen da 'yan ƙasa ke fuskanta na matsin rayuwa. Kan wannan batu ƙungiyar ta Arewa Coalition Northern Group CNJ ta shirya wannan gangamin wayar da kan 'ya'ya mata kan ƙullin da ke cikin dokar harajin. Malam Jamila Aliyu Ciranci shine shugaban ƙungiyar a shiyar arewacin Najeriya. A zantawarsa da wakilin Musaifullahi Gamma Minjibir ya bayyana cewa duk halin da aka shiga a ƙasar nan mata na da kaso mai tsoka.
'Yan Najeriya suna shan wahala. Babu ko shakka tattalin arzikin Najeriya ya lalace, tattalin arzikin al'umma ya lalace. Wannan gwamnatin ta kawo sauye-sauye kan magana abin da ake cewa electricity. Akwai Band A da wane ne da wane ne. Wannan Band A din na ɗaya ba a samun wutar ta awa 20. Sannan na biyu, gwamnati ta iske shi ana saida shi naira 60 zuwa naira 70, amma yau ana magana sama da naira 200. So irin waɗannan sauye-sauyen gwamnati ta kawo su wurare daban-daban, kuma 'yan ƙasa ba su ga alfanunsu ba. Sun cutar da 'yan ƙasa, sun kuntata ma 'yan ƙasa, 'yan ƙasa sun shiga yanayi, sun shiga fitina, sun shiga bala'i. Saboda haka ta yaya gwamnati za ta zo da wani abu yanzu kuma 'yan ƙasa su amince mashi? Ga hotuna har yanzu maganar da ake yi, dala nan ta sama naira 2,000. Tun da gwamnatin nan ta zo, wannan tsadar dala kullun hauhawa take yi. Abin da muke so mu cimma, mata su sani cewa duk wannan fitinar da ake ciki su ne ummul aba'is, kuma su ke shanta, kuma su ne mutanen da ke bada ƙuri'a in an ta hilin zaɓe, su ne ke zaɓen wanda ya kamata, su ne ke zaɓen wanda bai kamata ba. Su ake ba awara, su ake ba naira 1,000, su ake ba 500, su ake ba turmin atamfa, su ake ba shinkafa, su ake ba gero, su ake ba masara.
A nasa jawabin, Kwamarar Salisu Nuhu Muhammad, wanda guda ne cikin shugabannin ƙungiyar, ya bayyana kaduwarsa dangane da yadda al'umma suka yi biris da yaƙi da zalunci daga wasu daga cikin gurɓatattun shugabanni a Najeriya ke yi.
Idan mata suka yi na'am da wannan kira, su ne jigo ne wanda zai zama to an samu warkuwa. Dalilin da isa mutane suka jajirce, musamman gwamnonin Arewa, na cewa wannan ƙudurin da gwamnati ta zo da shi akwai gyare-gyare da ya kamata a yi. Da mutane da shugabannin Arewa suka yi wannan kururuwa na cewa ya kamata a yi wannan gyara, gaba ɗaya ba a fuskance su ba, ko kuma mutane yawanci sai suka mai da abin ɓangaranci. Ko kaɗan ba ɓangaranci ba ne. Wannan an yi ne domin ɗan Najeriya, saboda ɗan Najeriya yana cikin wani hali, da ɗan kudu da ɗan arewa dukkaninmu wannan talaucin bai ƙyale kowa ba. Su ma wani ɓangaren ma sun fi arewa ma cewa wayyo wayyo. To amma saboda an raba kan talakawa da sauran, sai ya zamanto mun daina yaƙin wannan zaluncin gaba ɗaya, mun zo muna yaƙin juna. Wannan jahiliya kenan da duhun kai. Kamata ya mu haɗa kanmu gaba ɗaya, abubuwan da suke damu mu su ya kamata a gyara. Idan muka dage gaba ɗaya muka ce sai an gyara, dole a gyara.
Iyaye mata da zawarawa da 'yan mata da dama ne suka halarci taron da aka gudana a ɗakin taro na Sa'adu Zungur da ke gidan Mumbayya a nan birnin Kanon Dabo. Mai sauraro, kafin shirin namu ya ci gaba, bari mu karɓi wannan saƙo.
Lafiya jarin kowa, garkuwar jiki a gurin kowa. Fulani mai bada magani ya iso garin nan mai girma. Garkuwar jiki ribar kowa.
Jama'a, Assalamu alaikum. Kuna jin muryar Alhaji Muhammadu Kabiru ɗan Fulani da ku saba ji da gani a kafafen yaɗa labarai na gida da na ƙasashen waje. Hakanan kuma ni ne shugaban cibiyar bincike da ba da magungunan gargajiya ta Baba Fulani Herbal Center, wanda cibiyar mu take a nan Kanon Dabo mai albarka.
A shataletalen Hajji Kyam, saman bene wajen masu gyaran fijo. Hakanan ga mutumin da yake son jin mu ko ya gan mu, yana iya kiran mu a lamba tafi gida gidanka 08032720888 ko kuma 08026609535. Alhaji Muhammad Dan Fulani na shahara ne akan matsalolin da suka shafi ɗa namiji zalla. Idan kai ɗa namiji ne wanda baka iya amsa sunanka a matsayin ɗa namiji, MAN, man, sai ka taso yanzu yanzu ka same mu a cibiyarmu da take nan Haji Kyam wajen masu gyaran motar nan a shataletalen Haji Kyam, ko ka kira mu a lambar tafi da gidanka 08032720888 ko kuma 08026609535. Ka sani cewa ganin mutum tsaye ba lafiyar mutum annan ba, don haka kada ka yi tsufan kwando, domin kwando kaɗai shine ke tsufa ta ƙasa, amma akwai alamomin da idan ka gani za ka san kana fama da matsalar rauni. Wasu ma sukan ce akwai alaƙa tsakanin rauni da yawan shekarunka. Ina tabbatar ma da cewa babu alaƙa tsakanin shekarunka da kuma wannan raunin, domin za ka ga yara ƙanana sai sun yi 'yan dabaru kafin su kusanci gidansu. Da haka duk wannan alamomin da muke bayani a kai, wanda lokaci ba zai ba mu dama mai bayani komai da komai ba, amma kaɗan daga cikinsu akwai yawan fitsari, ko ka rinƙa yin fitsarin kana jin zafi, ko ka rinƙa yin fitsarin yana rabuwa biyu, ko idan ka yi fitsarin sai wani ma ragu a mararka, kamar ka miƙe tsaye sai ka ji wani ya dawo. Duk wannan alamomi ne wanda babu kyau. Domin ingantattun shawarwari da kuma abubuwan da suka shafi maganin gargajiya, saiwa da itatuwa zalla, ka sami ofis ɗin Alhaji Muhammadu Dan Fulani a shataletalen Haji Kyam, ko ka kira mu a lambar tafi da gidanka 08032720888 ko kuma 08026609535. Ka sani cewa karka ce ka je nan ka je can babu sauƙi. Allah da ya cuta fa kuma shi ne ya maganinta. Don haka Alhaji Muhammad Dan Fulani yana tabbatar ma in dai matsala ce ta rauni wanda ganci iyalinka, wato ɓangaren gida, wanda wani lokaci ma za ga har ma sinadarin kan namiji yakan tsinke, ko ya zo ruwa ruwa, ko ya zo kaɗan, wanda har ma yakan hana guda a gidanka. Duk wannan abubuwa ne wanda in ka same mu Alhaji Muhammad Dan Fulani za ka gode wa Allah, ka je ka bayar labari. Hakanan kuma su mata da suke son zuwa wajen ɗan Fulani, to su zo don mazansu ne ko kuma 'yan uwansu shaƙiƙai, domin iya an ɗa namiji zalla shine muke bayarwa a wajen Alhaji Muhammadu Kabiru ɗan Fulani mai maganin gargajiya. Kar ka sha magani barkatai, ka kula da muhalli kuma kan tuntuɓin ƙwararru. Na gode, sai Allah ya kawo.
Garkuwar jiki a gurin kowa. Fulani mai bada magani ya iso garin nan mai girma. Garkuwar jiki.
To barkanmu da dawowa. Wanda da haka muka kawo ƙarshen shirin Idan Gari na wannan rana, a madadin dukkanin waɗanda suka taimaka wajen tabbatuwar shirin, musamman Saifullahi Gambo Minjibir da kuma Aminu Yahaya Tudun Wada. Ni da na shirya kuma na gabatar, Muhammad Adam Tudun Murtala, ke fatan sake kasancewar mu tare a wani sabon ƙayataccen shirin Idan Gari.